Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Budurwa ta kashe saurayinta yayin gwajin maganin bindiga da ya sha. Wata budurwa ta kashe saurayinta bayan ya buƙaci ta harbe shi don gwada maganin bindiga. Matashin ya buƙaci budurwarsa ta harbe shi da bindiga domin gwada sahihancin maganin bindigan da ya sha. Matashin, wanda aka fi sani da Email, ya mutu har lahira bayan harbin da ta yi masa. Kamar yadda Legit NG ta rawaito daga Vanguard cewa, matashin ya rasa ransa a garin Calabar da ke jihar Cross River. Ta ƙara da cewa mamacin ya kasance ɗan ƙungiyar daba kuma mai sayar da ƙwayoyi, yana tare da abokansa lokacin da abin ya faru a gidansa da ke Nelson Mandela Street, Calabar South. Wata majiya ta bayyana cewa tsautsayin ya faru ne misalin ƙarfe 11 na safe, inda matashin da abokansa suka sha maganin da aka ba su da sunan na bindiga da harsashi. Majiyar ta ce sauran sun gwada kuma ta yi aiki, amma matashin ya zaɓi budurwarsa ta harbe shi domin tabbatar da sahihancin maganin a jikinsa, amma kash, harbin da ta yi masa ya ratsa ƙirjinsa kuma ya mutu nan take. Wasu daga cikin abokan matashin suka fusata, inda suka yi ta kan yarinyar da adduna suna saranta kafin a kira 'yan sanda. Bincike ya nuna cewa 'yan sanda sun ɗauki gawar matashin kuma an kai yarinyar asibiti don jinya. Yayin da aka tuntuɓi kakakin hukumar 'yan sandan Cross River, DSP Irene Ogbo, ta tabbatar da faruwar lamarin kuma ta tabbatar da cewa yarinyar na asibitin 'yan sanda.